Abinda ya kawo wannan shimfiɗar shine ɗaya daga cikin jarumai na wasan Hausa, mace ce ta gina masallaci, ana kiranta da Momee Gombe. Ta gina masallaci, kuma a yadda nake ji, wallahi yadda nake ji aka ce ta gina ne sadaukarwa ga mahaifinta. Kaga gina masallaci ga ladansa, kuma yin sadaka ga mahaifi shi ma dai dama aikin ɗa da yayi yana riskar mahaifi. To kaga lada kan lada kenan. To sai kuma wai aka samu ƙalubale, wai da sunan musulunci wasu suka fito, da sunan musulunci suka fito suke cewa Allah bai karɓa ba, cewa ba yi ba, wane ne da shauran maganganu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A saƙon musulunci, saƙon addinin musulunci ga wanda ya gina masallaci, musulmin da ya gina masallaci, irin alkhairin da zai samu. Na farko dai Allah ta'ala ya faɗa cikin Alqur'ani yana inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Kadai waɗanda suke raya masallatai na Allah tabaraka wa ta'ala su ne wanda suka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, wa aqama salata, ya tsaida da sallah, wa ata zakata, ya ba da zakka, wa lam yakhsha illa Allah, baya jin tsoron kowa sai Allah. Fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin, ya kusanta waɗannan su zamo cikin wato shiryayyun bayi. Saboda haka a cikin wannan aya akwai nuna falalar raya masallaci, wanda yana daga cikin raya masallaci gina ta, yi mata fenti, shauran abubuwa da masallaci yake buƙata duka zai shigo cikin wannan. Kamar yadda a hadisai na manzo Allah sallallahu da yawa sun zo wanda suka yi magana akan falalar raya masallaci. Hadisi daga Abi Huraira wanda Ibnu Majah ya rawaice shi, kuma hadisi ne hasani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin ayyuka, inna mimma yalhaqu al-mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mautihi, yana daga cikin abin da yake riskar mumini daga aikinsa da kyawun ayyukansa bayan ya mutu, wato ilman, ilimi, alimahu, da ya san shi, wani sharahu, ya yada shi, wa waladan, da ɗa, salihan, nagari, tarakahu, da ya bashi, ya nemi masa addu'a kenan, wa mushafan, da wato alqur'ani kenan da ya gadar da shi, au masjidan banahu, ko masallaci da ya gina shi, ko ka mutu ladan in an ci gaba da ibada a cikin wannan masallaci ladan yana isarka, zuwa ƙarshen hadisin. A wani hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna muhimmancin gina masallaci, ya ce man bana masjidan lillahi, wanda ya gina masallaci dan Allah, kami fasi qatatin, ko da kamar gidan tsuntsu, shekar tsuntsu, dan gidan da take ta shiga ta yi kwai ɗin nan, ko kamansa, au asgar, kai ko masallacin da bai kai wannan girma ba, bana Allahu lahu baitan fil jannati, Allah zai gina mai gida a aljanna. Malamai suka shiga tattaunawa akan cewar to ya za a kamanta masallaci kamar gidan tsuntsu? Ai gidan tsuntsu ba zai yiwu a iya shiga a yi sallah a ciki ba. Saboda haka sai aka ce wannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayanin haka ne dan ya nuna cewar masallaci, misali masallaci yana buƙatan ƙari, wato ƙarin akwai masallacin sai yake buƙatan ƙari, sai ya zama sai ka zo ka ba da gurin da koda bai fi girman wannan ba a ƙara a masallaci ko kamar wannan, Allah tabaraka wa ta'ala zai gina maka wato gida a aljanna. Allah zai gina maka gida a aljanna. Wasu kuma suka ce a'a, shi nau'i ne na mubalaga, wato dan a nuna muhimmancin gina masallacin shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna komai kankantan masallaci idan ka gina, Allah tabaraka wa ta'ala zai gina ma gida a aljanna. Wani hadisin na Bukhari da Muslim za su ce wanda ya gina masallaci dan Allah, yana nufin zatin Allah da gina masallacin nan, Allah zai gina masa irinsa a cikin aljanna. Irinsa ɗin nan malamai suka yi fassara biyu. Fassara ta farko suka ce ma'ana dai Allah Tabaraka wa ta'ala zai gina masa wato irinsa, irin masallacin a gidan aljanna, amma sifarsa kuma, ma'ana wajen suna, ma'ana sunansa masallaci, nan ma masallaci, amma yanayin sifarsa kuma da yalwarsa, to fa ba wai ana maganar irin ginin da kai ba, a'a, ginin aljanna kuma abin da ido bai taba gani ne ba, kunne bai taba ji ba, bai taba darsuwa a zuciyar mutum ba. Malamai suka ce haka. Wasu kuma suka ce a'a, falalar wannan ɗakin akan shauran ɗakuna da kake da su a aljanna kamar falalar masallaci ne a duniya akan shauran ɗakunan da ba masallaci ba. Saboda haka wannan yana nuna mana irin yadda falalar gina masallaci Yake a musulunci. To, abinda ya kawo wannan shimfiɗar shine ɗaya daga cikin jarumai na wasan Hausa, mace ce ta gina masallaci, ana kiranta da Momi Gombe. Ta gina masallaci, kuma a yadda nake ji, wallahi yadda nake ji aka ce ta gina ne sadaukarwa ga mahaifinta. Kaga gina masallaci ga ladansa, kuma yin sadaka ga mahaifi shi ma dai dama aikin ɗa da yayi yana riskar mahaifi. To kaga lada kan lada kenan. To sai kuma wai aka samu ƙalubale, wai da sunan musulunci wasu suka fito, da sunan musulunci suka fito suke cewa Allah bai karɓa ba, cewa ba yi ba, wane ne, da shauran maganganu makamantan wannan. To abin da ya sa kenan sai na ɗauko saƙon musulunci. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi Allah ya turo musulunci, shi ya turo da musulunci kuma ya isar da saƙo. Ga maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanda ya gina masallaci. Sannan batun cewar aiki kaza an karɓa ba a karɓa ba, wannan hurumin Allah ne, sai annabin Allah. Wanda da yake da awa ya ce mutlaƙan kai tsaye aiki kaza da aka yi Allah bai karɓa ba, ko aiki kaza da aka yi mutlaƙan Allah ya karɓa, to yana da'awan cewar wato ya sami wani ilimi daga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sanar da shi cewa aikin wannan nan bai karɓa ba. Idan kwa ba haka ba, to yayi wa Allah ƙarya, yayi wa Allah ƙarya. Don haka na ce wannan saƙon musulunci ne. Shi saƙon da yake bayarwa ta yi na wani addini da yake ne na daban, ba na musulunci ba. Saboda haka abin da ya sa na wannan ɗan togaci, zaburar da su waɗanda suke harkoki na fim su daina damuwa da cewar menene abin da wasu jahilai da wawaye wanda ba san me suke ba suke faɗa a kansu idan sun yi wani aiki na alkhairi, ko tallafin marayu, ko gina masallaci, ko yin sadakoki iri daban-daban. Ku ci gaba da yin aikin alkhairi. Aljanna ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, Allah ke ba da ita, ba wani mutum ɗan adam ya ce maka kai ɗan aljanna ko ɗan wuta ba. Kuma sannan shi duk musulmi ƙarshensa ake jira. Ba wani mutum ko me nagartar shi da yake da garantin cewar ga yadda za ta ƙare masa, sai ya ƙare din. In ba annabawa ba alaihi salatu wassalam da sahabban da aka musu shaida da bishara da aljanna, ko bayin Allah waliyai wanda suke samun ilimai ta hanyar kashfi, zaka ga in an yi bishara ba a dogara da ita. Ka zauna ka ce shikenan, ai an na samu bishara cewa ni dan aljanna ne ko ni kaza, shikenan bari in daina. Ba wannan a musulunci. To kuma duk mutumin da yake musulmi na kirki na gari mai tsoron Allah ga kansa ya san abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. A kaddara ko da mutum sabo yake yi, mana akan sabo yake rayuwarsa gaba ɗaya, amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin ingantacce da ya ce akwai inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fa yasbiqu alayhi alkitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha, wal iyaz billah. Ɗayan ku yana aiki irin aikin aljanna, sai ya zama tsakaninsa da ya mutu ya shiga aljanna sai dan taku ɗaya, sai ya aiki irin aiki, sai littafi ya a gare shi, sai ya aiki irin aikin yan wuta, sai ya shiga. Ɗayan ku kuma yana aiki irin aikin yan wuta, sai ya zama saura dab da ya shiga wuta, sai ya aiki irin aikin yan aljanna, sai ya shiga aljanna. Wani garanti kake da shi? Kai ya zaka karke, ya wani zai karke, ya wani zai karke, har da zaka zo ka kafa kujera da sunan musulunci kana cewa aikin wani Allah bai karɓa ba, aikin wani Allah bai karɓa ba, wani dan wuta, wani dan aljanna. Wannan da'awa ce wadda ta shigo, wadda kuma ba mu da matsala a musulunci a duniya yau kamar wannan da'awar, wanda suke tsarkake kansu su kaɗai ne musulmi, wanda duk ba su ba batacce ne, ɗan wuta ne. Ka fito, wa ya ce ma ka fito? Wace irin da'awa ce wannan? Saboda haka wannan ba da'awar musulunci ba ce. Wadda ta yi wannan aiki, Allah ya saka mata alkhairi, Allah ya karɓa. Kuma ƴan uwanta da ƴan na maza da mata wanda suke wannan sana'o'i su ci gaba da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Aljanna ta Allah ce tabaraka wa ta'ala, gurin Allah ake neman aljanna. Kada su damu da abin da wawaye za su fito, wawaye da sunan addini suna maganganu marasa kai akan irin wannan kadiyoyin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu, ya kyauta ƙarshen mu. Assalam.